بسم الله الرحمن الرحيم.
Uwa, ka danna mana subscribing, daga nan kuma sai ka danna alamar ƙaraurawa, sai kuma ka danna alamar like domin ci gaba da samun videos a wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا، قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yabo, muna ƙara godiya ga mahalicin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya halitta duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada kuma akan ilimi. Sabila da haka Allah ya saukar da littafin Alƙur'ani ɗauke da dokokinsa, wanda yake bayar da umarni mu aikata kaza domin alherin da zai ba mu na duniya da na lahira. Allah ka datar da mu.
Amin.
Kuma a wannan littafi ne Allah yake hana mu duk wani abin da yake mai hatsari da damuwa a duniya da lahira, sai Allah ya hana mu don ya ba mu kariya daga damuwa da azabarsa ta duniya da ta lahira. Allah ka mana gata, Allah ka yi mana kariya.
Amin.
To alhamdulillahi, gashi yau Allah ya kawo mu rana ta 17 ga wata na tara, shine watan Ramadan mai albarka, kuma cikin ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma. Karatunmu dama ya zo kan Suratun Nur, kuma a jiya Allah ya sa mun kawo kan aya ta 62 inda muka yi matsaya, da burin Allah ya da yau za mu zo mu ɗora daga wannan matsaya. Kuma alhamdulillah ala ayi halin, gashi alarama ya karanta aya ta 63. Za ga watakila jiya mun fi zuwa da ɗan wuri, to muna cike da abubuwa manya-manya, musamman na shimma lokaci da manya-manyan malumanmu suka yi ciki. Har yanzu na kan gaba akwai babban malami bijimi, hafizin Alkur'ani mai girma, masanin ilimin shari'a ta musulunci, khairukum man tsala umuruhu wa hasuna amaluhu, mafi alherin wanda shine Allah ya bashi tsawon rai kuma zuriyan Allah ya taimake shi, aikinsa ya yi kyau. Allah ka karbi kyawawan ayyuka na Sheikh Adamu Gashuwa.
Amin.
Shugabanmu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙaramar hukumar Bade a jihar Yobe. Ni dai kan da yake ana ta ƙoƙarin kawo min laburan a hankali a hankali, sai abu ya faru ma ba za a gaya mun ba sai daga baya. To ba na tsammani na kai awa 1.5 da shi. To aka gaya mun ya shi ma daidai lokacin tahowar tafsiri. To amma ina sanar da cewa kullu nafsin za'iqatul maut.
Dukkan numfashi mai ɗanɗanar mutuwa ce. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Allahumma kafir mala Adam.
Amin.
Warhamhu.
Amin.
Warhamna ba'dahu.
Amin.
Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanihi.
Amin.
In kana musi'an fatajawaz an sayyi'atihi.
Amin.
Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu.
Amin ya rabbal alamin.
To kuma ba shi ɗaya ya cimma lokaci ba, an ce akwai shugaban gudanarwa na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a jihar Bauchi, Na Tafawa Balewa.
Tafawa Balewa.
Allah ya ji kansa.
Amin, amin.
Allah ya rahamshe shi.
Amin.
Allah ya sa duka sun huta.
Amin.
Allah ya ba mu guzurin tarar da su.
Amin ya rabbal alamin.
To jama'a, wayannan mutane ni dai kan na kyautata musu zato.
Gaskiya mu haka malam.
Kun ga komawa ga Allah a watan Ramadana,
Musu addu'a ranar.
Wayanda suka sallace shi, al'ummar musulmi masu tauhidi, wanda duka muna sane da cewa wanda duk Allah ya ma arzikin da an samu masu shaidawa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama suka yi kai su 40, to Allah zai ba su cetonsa.
Allahu akbar.
Saboda haka shi wayannan maluma sun cika duniya gaba ɗaya ta motsa.
Gaskiya.
Wanda ya ga yadda aka yi jana'izar su, musamman na Mala Adamu ɗin, to gaskiya ko shugabannin ƙasashe ba kowa yake samun haka ba.
Na.
Kuma wannan babbar shaida ce da za mu ƙara kyautata masa zaton ya yi dace.
Insha Allah.
Wanda suka zo suka yi sallace shi sun shiga siffofi irin na mala'iku, domin mun bar abincinmu don azumin Ramadana saboda Allah ya umarce mu da yi. Ba ci, ba sha, ba jima'i, tun daga hudowa alfajar sadiq har ila gurubi shamsi bi niyyati taqarrubi ila Allah. To aka ce wayannan kuma su ne suka taru dubbai suna roƙon Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi wa wayannan bayi jin ƙai, ya musu rahama. Jama'a, duk inda zaton alheri yake ka ya fasaru ga wayannan bayan Allah. So da su da makamantansu kusa ko nesa, Allah ya karɓi bakuncinsu, Allah ya sa sun huta, Allah ya ba mu guzurin tarar da su. To ya jama'a, ita kanta mutuwa ai wa'azi ce. Mutum yana komawa ga Allah sai ka ji duk halayensa gashi sun fito. To sai zama na mutum shi na alheri ne. Kuma an taɓa wucewa da jana'iza wanda ya koma ga Allah, mutane na cewa na Allah ne wa ne, mutumin kirki, mai alheri kaza, mai alheri kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat, ta wajaba kenan, wato a gare shi, shi ita ce aljanna. Allah ya sa aljanna ta wajaba gare su. Allah ka sa da mu da su makomar mu aljanna firdaus da rahamarka. To jama'a, mu riƙe karatu da kyau da saurarensa da aiki da shi ciki da bai. Allah ka mana dace. Wa min adabil mujtama'il Islami, daga cikin laduba na tarbiyyar da Allah ya ɗora baye a gurin zamantakewa da ake yin ta a tsari na musulunci, to fa akwai ihtira mushakhasiyatin ra'is, wanda duk aka ce shugabanka ne, wato a musulunci ɗauki cewa an haifi wani ɗazu, sai aka haifi kuma ƙaninsa yanzu, to kaga wan ayi shugaban ƙanin ne. To in ka dawo kuma aka ce to wannan mahaifin wane ne, Kaga mahaifin ai shugaba ne ko? Tun aka tara gidan iyali aka ce ga mai gidan, ai shugaba ne. Tun aka samu kuma aka taru aka yi ibada a azamul ibadati inda Allahi as-sala, to liman ai kaga shugaba ne. Idan mutum miliyan nawa ne sai ya yi kabbara harama, mamu su yi a tsarin tarbiyya ta bauta Allah a Islam. To ga liman shugaba ne. To haka jagorori na al'ummar musulmi kuma daga cikin musulmin wanda suka shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a baki da zuci da aiki. To in an ce wane shugabanka ne, to a shari'ar musulunci daraja shi dole, wata irin dole mai fa'ida. Mu daraja shugabannin namu na addini, kuma Allah ya ba mu gagarumin lada kuma ya mana albarka tun daga duniya, daɗi da ɗaukaka da daraja gaba-gaba har gidan aljanna. Allah ka ba mu aljanna firdaus da rahamarka. To in ana taɗin wane shugaba ne, to Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annaba, shugaban manzanni, to shine shugaban talikai duka. Saboda haka fannabiyu sallallahu alaihi wasallama awwalu ra'isin fama jara fi haqqihi wujuban. Shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine na farko shugaba ɗin duka na talikai. Tsarin tarbiyya da koyarwar daraja shugaba wacce ta gudana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama gare mu mu al'ummar musulmi a matsayin wajibi dole. To a shi kuma yajri fi kulli ra'isin ba'adahu nadba. Duk wanda aka ce yana da wani jagoranci a cikin musulunci, shi kuma akan koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi daraja shi nan da girmama shi ya zo a matsayin wajibi, to wanda ya taho kuma shugabanci bayansa, shi kuma daraja shi kuma yana cikin abin da yake tarbiyya ce, ladabi na musulunci na Annabi, wajibi nasa sunna a matakin ladabin musulunci. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, la taj'alu, kar ku sanya, ayyuhal muminun, ya ku masu imani, du'a'ar rasuli bainakum, kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakaninku, to kar ku sanya shi ka du'a'i ba'dukum ba'da, kamar yadda sashin ku za su kira sashi. To ba za ku kira kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan kira ba. Bi an taqulu ya nabiyallahi, shi za ku kira shi sai ku kira shi da darajawa, ya nabiyallah, ya annabin Allah, ya Rasulallah, ya manzon Allah, filinin, mu kira shi cikin tausasawa, ba kiran mafarauta ba. Wata wa du'in, mu kira shi tare da ƙasƙantar da kai don darajawa, babu walaƙanci. Wa khafdi sautin, in za mu kira shi kuma mu kira shi da sassautar da muryar mu ƙasa-ƙasa, yadda idan an ji mutum na kiran an san yana daraja wanda yake kiran nan. Fala taqulu, da haka ya al'ummar musulmi, ya masu imani, kada ku ce ya Muhammad, kuma kiran mafarauta ya Muhammad, wannan zunubi ne, Allah bai yadda ba. Aw ya Abal Qasim, ko kuma ku ce ya baban Qasim, ba za wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kiran babu daraja ba. Mislu ma yad'u ba'dukum ba'da, Kada zama kiran naku kamar yadda sashin ku za su iya kiran sashi, ko aboki ya kira aboki. To wanda yake da wata daraja ta gaba da kai, to in ka tashi kiransa ka sa kiran da wani wato laƙabi na daraja da mutuntawa da girmamawa. Wato au idza da'akum ila amrin ajibuhu, ko kuma yana daga cikin girmamawa idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ku ila amrin, zuwa ga wani al'amari, ya ce ku taho ayi kaza, ku taho, ya ba da umarni a kirawa na kirawa na ku taho. Wala tatabatta'u, kar ku yi sanda wajen tahowar. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ka, ka ce to bari ka gama kaza ka zo. Allah bai yarda ai wannan ba, yana kira sai tafiya kawai. Yawa, saboda barin gama kaza in taho, to akwai rashin ladabi. To bai halatta a yi ba, a yi mara haka ba. Kama ya fa'al ba'dukum ba'da, kama yadda sashin ku zai iya yi wa sashi. Ka ce abokinka wane ya ce ka taho, ka ce to ka ce masa ina karasa abu kaza yanzu na tafi. To kai wa abokinka haka, to abokinka ne. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za mar haka ba. Aw hafizu ala ridahu, ko kuma wannan magana tana daɗa nunawa ku kiyaye ga abin da yake zai yardar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku yi wani abin da zai ɓata man rai, ya zamanto kun yi abin da shi a ransa bai yarda da haka ba, to kada ku yi haka. Hatta la yaskhata, yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ta ɗauro ku gaya man magana ya fushi, fa yad'u alaikum, balle ya muku addu'a ya ce wani dai mara kirki ne ko kaza. Kar ku yi yadda zai yi. Fa yujabu lahu, dan ci idan kuka ce kuka yi abin da bai daidai ba, kuka bata man rai har ya muku addu'a, to Allah ko zai amsa masa du'a'ahu, addu'ar tasa. Walaysa zalika fi masalihikum, ku yi wani abu annabi ya muku addu'ar da ba mai kyau ba, wannan ba abu ne da zai zamanto maslaha a gare ku ba. Falizalika da a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama rabbahu faqal, sabila da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala, yayi roƙo, faqala, sai annabi ya ce Allahumma ya Allah, ayyuma rajulun, duk wani mutum da sababtuhu na zage shi, in ji annabi ya ce duk mutumin da na zage shi, au la'antuhu, ko na la'ance shi, faj'al zalika lahu zaka, Allah ina roƙonka kar ka kama shi da zagin da namar, kar ka kama shi da la'anar da na masa, ka sanya wannan abin ya zama wani irin tsarki a gare shi da ƙaruwa, wa rahma da jin ƙai, wa salatan, ka sa ya zama wata addu'a namar, wa tsahuran, da tsarkakuwa daga zunubi, au qurbatan, ko ka sanya shi kamar yayi wani aiki ne mai kusanta shi, tuqarribuhu biha ilaika, wanda da wannan zagin da la'anar ka mayar da su wata ƙurba da zaka kusanta da shi yawmal qiyamati, ranar tashi alƙiyama. Wannan irin rangwame da tausayi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga bayin Allah, to gaskiya babu kamarsa. Dan yayi wannan ne wato shafaqatan minhu sallallahu alaihi wasallama, tausayi da ya fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga wannan al'umma ta musulunci, wa khawfa, kuma yayi dan jin tsoron an yi hulika ahadan, yadda annabi ba zai wato halakar da wani wato min ummatihi, daga al'ummarsa, bi du'a'ihi, da addu'arsa ba. Wato miyagun bayi masu wuyar rayuwa suka tuƙaƙe annabi sallallahu alaihi wasallama zamanin yana isar da saƙon Allah. Sai aka zo aka ce maganin wa'annan, ya manzan Allah, ka musu addu'a kawai, ka antaya musu addu'a. Sai ya ce Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Allah ka shiryar da mutane na, wannan duk cutar da suke min jahilci ne dan ba su sani ba ne.
Jama'a, akwai mai tausayi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wallahi babu. Kuma ne a wannan jama'a, tunda koyi da ma'aiki alaihi salatu wassalamu wajibi ne gare mu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Tabbas ya kasance a gare ku ya al'ummar musulmi, fi rasulillahi, cikin rayuwar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuna da uswatun hasana, kwaikwayo mai kyau. Wannan alheri ya kai alheri, amma sai mai rabo. Allah ya ce liman kana yarjullaha, ga wanda ya kasance yana ƙaunar Allah, wal yawmal akhir, yana ƙaunar saduwa da Allah ranar tashi alkiyama cikin kyakkyawan hali. Saboda haka jama'a, mu yawaitawa matanmu na aure addu'a alheri da yafiya. Mu yawaita wa 'ya'yanmu maza da 'ya'yanmu mata addu'a alheri da yafiya. Mu yawaita wa maƙwabtanmu mazansu da mata addu'a alheri da yafiya. Mu yawaita wa shugabanninmu addu'a alheri da fatan alheri da yafiya. Don idan ka yi addu'a wani ya halaka, kai ma ya shiga wani halin ba za ka ji daɗi ba. Shugaba ma Nasiru, Allah ya taimake shi ya ƙara ma albarka, a unguwarsu yake bani labari, wani yaro mai ƙiriniya ya ɓata wa gyatu masa rai, ya ta zo zai fita waje kawai ta ce sai mota ta buge ka. To da Allah wannan magana kaga ai ba daɗi. Yana fita kawai sai suka yi aran gama da mai mota ne ko babur ya ɗauke ya buge shi sai ya karye. Sai kuma ta zo tana kuka tana tausayi, amma ta manta mai ta faɗa ɗazu. So da haka kaman halin da muke ciki yanzu, idan kuka lura kullum muka zo karatun nan sai ce ya Ubangiji Allah ka buɗe mana haramai ne. Yawwa, wa muka roƙa? Wa mai cikakken iko? Da abin da muka samu mai yawa da kaɗan wa yake bamu? Kaga addu'a ta yi. Sai mu ce ya Allah ka buɗe mana masallatanmu. Wa muka roƙa? Mun yi roƙo inda ya dace. Sai mu ce ya Allah ka buɗe mana gidajenmu. Wa muka roƙa? Ubangijinmu Allah mai cikakken iko. Sai mu ce ya Allah ka buɗe zuciyoyin shugabanninmu, ka sa musu tausayinmu. Wannan addu'a tana da kyau. Yawa, kar mu tsaya muna tsine musu. In aka tsine musu, in suka yi wata tambaɗewar sai kuma ta dame su, ta damu kowa. Allah ya kiyaye mu. Allah ka waiwayo da tunanin jagororinmu a ƙasar Afirka da ƙasar Asiya da sauran ƙasashen duniya. Kowa ya sani a cikin mutane ba wani wanda ya halicci ɗaya komai talaucin mutum, mahalicin bawa dai Allah ne. Kuma duniyan nan dukan mu da ba ma nan, sai da Allah ya yi mu ya kawo mu, kuma ya yi ranar da za mu batta. Yau idan muna son mu je mu ga Malam Adamu Gashuwa, muna da dama mu yi, ‘ya'yansa suna iya yin abinci su bashi. Yawa, ranar Idi ana iya mara rigar da zai hau sallah. Ya wuce, saboda rai yana hannun Ubangiji ne. To wa'annan da suke ƙasa da mu, ‘ya'yanmu, matanmu, ku shugabanni talakawanku, mu talakawa shugabanninmu, don Allah ya zama tsakaninmu da juna alheri. Ba kyau a ce an uwa ta haifi ɗan sanda, Allah ya yi zai yi ɗan sanda, a turo shi unguwarsu ya ta dukan mutane. Akwai alhaki mai kauri. Wanda yake yin wannan ya tuba, dan ran da zai shiga kabari wallahi sai hali sai sallah. To idan mutum ya je da alhakin uwa da alhakin yan uwa da alhakin abokai, ai sai ya gwammace ma shi da bai samu makamin ba. To mai anguwa fa, sarki fa, babban malami wanda yake ga almajirai waƙa da waƙa fa, dole a ɗauki haƙuri. Mu riƙa wa jama'ar mu addu'o'in alheri, kar mu musu muguwar addu'a. Su kuma kowa ya ji tsoron Allah, kada abokin gaba ya tira ka, ka rushe ƙasarka, ka rushe tattalin arzikinku, ba kyau.
Dan abin da mutum ya yi, ko yana nan ko ya wuce, shi fa za a faɗa. To ya kamata mu aikata alheri, ya zama ko mun zo mun wuce an bace mu da alheri. Allah da ya ɗora mu akan wannan ladabi na daraja na gaba, mu ce wa yayinmu yaya, mahaifanmu baba, inna, gwaggo, kawu, darajawa ne, su ma mutane ne. Ki ce wa mijinki mai gida, ko malam malamin ne, ko Alhaji in alhajin ne, ki samu wani suna mai kyau da darajawa. Ko Allah ya ba ku ɗa Abdulrahman, baban Abdulrahman, kaga idan sunansa Muhammad ko Isa ko Musa, akwai wani Muhammad ɗin da Isan da Musan su ba mazajenki ba ne. To da mijinki da wanda ba mijinki ba, to mijinki ya samu wata daraja a cikin kiran da zaki masa. Da wanka da wanda ba wanka ba, a samu wata daraja a cikin kiran da za a yi. Ni ina malam makaranta, idan yaro ya zo na ce sunan kawa, ya ce Ibrahim Musa, sai in ce ah, shi Musa mai dangantaka ku da shi? Ya ce babana ne. Na ce shi ne ka kira shi haka ba daraja ma? Ka samu wani sunan girma ka gaya man mana a matsayinka na musulmi. Ibrahim Musa, Musa Isa, haka ake ta kira. Kuma tuna mulkin mallaka ne suka zo suka cire wannan, kuma wannan gudun suke hari su kasara musulmi. Allah ka kiyaye mu daga sharrin Yahudu, Allah ka kiyaye mu daga sharrin Nasara. Duk tarkon da suka dana, kullama auqadu naran lil harbi adfa'aha Allahu, duk sanda suka kulla wutar yaƙi sai Allah ya kashe ta. Allah muna roƙonka. Jita-jitar da ake yi na cewa an ƙullo wa duniya sharrin a kassara Afirka, a kukkulle su, a kashe mutane, su rako-rako, a kore su, a zo a mayar da wa'yansu. Allah, duniya taka ce, lahira taka ce. Allah, kai ka ajiye mu a Afirka, kai ka ajiye tattalin arzikin Afirkan. Allah, an sa mu a gaba. Allah, muna tawali'u da ladabi, ba mu da ƙarfi. Allah ka mana gata, Allah ka ƙwace mu. Ubangiji ka kare mu daga sharrin abokanan gaba na fili da na ɓoye. Qad ya'lamu Allahu allazina yatasallaluna minkum liwaza. In an zo wani taro na aiki, manzo Allah ya ce ku zo za a yi aiki kaza, to ba dama ka tafi sai da izini. Sai ka ce kana son ka tafi, ko ana zama na gani, sai da izini za ka iya fita, ko da taɓa ruwa za ka yi. To bayan ma'aiki alaihi salatu wasalam bai bar ma duniya a watse ba na gaba ba na baya ba. To in an ce ga shugaban zama, to ba za ka yi magana ba sai da izinin shugaban zama a matsayinmu na musulmi. In ka ga wani kafiri na wannan, to a musuluncin ya kwaikwaya. To sannan kuma wanda duk zai tafi an taho aiki na gaba ɗaya, ga shugaban aikin an ce duk a zo a yi aiki iri kaza, to karfa wani ya zare jiki ya gudu, don zai iya gudu shugaban bai gani ba, jama'a sun yawa. To amma wa ya sa dokar? Allah. To shi fa Allah tabbas ya alamullahu, Allah yana sanin ladina ya tasallaluna, waɗanda suke zare jiki daga gurin da ake taron aikin gayya, minkum, daga cikin kulewa za a ɓoye. Sai dai ka ɓoye wa wani, amma Allah ba a yi mar ɓoyo. Saboda haka wannan darasi ya kai darasi, kuma tarbiya ce ta al'ummar musulmi ko a ina muke mu tsara wannan. Faƙala Allah Maɗaukakin sarki ya kasheji mai ƙarfi, ya ce falyahzarin ladina yukhalifuna an amri, su ji tsoro wa'annan da suke saɓawa ga umarnin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wato mutum ya hatara kar ya taka wannan, zai halaka kansa da kansa. An tusibahum fitnatun, Saboda kar wata fitina ta same su, bala'i ya anta yawa mutum akan ya zara jiki ya fita ba da izinin shugaba ba. Aw yusibahum azabun alim, ko kuma ya same su me Allah ya ce azabun alim, wata azaba mai raɗaɗe fil akhirati, ranar lahira, sanadin gudu a zare jiki daga gurin aiki ko daga gurin mitin ba da izinin shugaba ba. Musifa ta samu mutum a duniya, musifa ta samu mutum a lahira. Ashe kaga aikin musulunci, rayuwa duk gaba ɗaya addini ce. Ku duba zaman mitin ko aikin gayya, sabawa umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan gurin. Karka ce ai aikin gayya ne ba a masallaci bane, ko ai aikin gayya ne ba a Makka bane, ko aikin gayya ne ba a Madina bane, ko duk inda muke muna tare da addini. Kuma dukkan bayan ƙasa Ubangiji ya sa da cinikinmu da ajiyarmu da tausayawa wani da gaida marar lafiya da raka jana'iza, duk gurin bauta Allah ne da muke samun gagarumin lada idan mun bi karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka hore mana bi, muna masu imani, ka karɓa mana, ka samu ci gajiyar wa'annan alherin a duniya da lahira. A gaba madaukakin sarki Allah ya ce:
ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم.
Allahu akbar. To ya jama'a, ku duba ƙa'idodi da tarbiyya da hukumce-hukumce da laduba na fagen rayuwa duka da Allah ya sanya darussansu da hukumce-hukumcensu a Alƙur'ani mai girma gaba ɗaya, kuma ya ware Suratun Nur ya bayar da maudu'inta na kan gaba, ɗora al'ummar musulmi akan tarbiyya ta addini yadda ya kamata. To bayan mun karanta ayoyi guda 63 da suka gabata a wannan sura, to da aka zo ta ƙarshe sai Allah ya faɗakarwa ya ce: ara, ku saurara, inna lillahi ma fi samawati wal ard, lalle na Allah ne duk abin da yake cikin sammai da ƙasa. Da yake marasa hankali sun fi yawa, bai ce man ba, ya ce ma. Abin da yake cikin sammai da wanda yake cikin ƙasa na Allah ne mulkan, Allah shi ya mallake mu, ba mu da mamallake sai Ubangijinmu Allahu wanda shi ya yi mu. Wa khalqan, abin da yake cikin sammai da ƙasa gaba ɗaya mahalitta Allah ne. Wa abida, kuma abin da yake cikin sammai da ƙasai duk gaba ɗaya dangantakarmu da Ubangijinmu mu bayansa ne. Wa antum min dhimni zalika, ya ku da ake wannan karantar da Alƙur'ani da masu karantarwa da masu saurare, kowa yana cikin zurin wa'annan ɗin. Ya alamu ma antum alaihi, tabbas Allah yana sanin duk abin da kuke ciki ayyuhal mukallafun, ya ku da aka ɗora wa nauyin bin shari'a, ba abin da za ka yi a fili ko a ɓoye, da bakinka ko a zuci, a garinku ko a ƙasar waje, to Allah tabbas ya san abin da kuke kai. Allah ka ba mu ikon yin abin da kake so ka yarda da shi. Min imani, Allah ya san wanda yake da imani na gaskiya, Allah ya sani. Wanne faƙi, Allah ya san munafiki komai zaƙin bakinsa. Wal kufuri, Allah ya san kafiri komai wayansa. Wa ta'a, Allah ya san wanda yake wa Allah da'a ko da wani ya raina makura. Wal isyan, Allah ya san wanda yake sabo ko a ina yayi. Wa ma haddada, Allah duk abin da ya ce ya sanya iyaka kar wani ya ƙetare wannan, to babu wai yawan abin da za a wani zai ƙetara a ce Allah bai san wannan wane ya ko wance ta ƙetare haddi ba. Ma haddada lakum min al ahkami, abin da ya iyakance Don amfaninku ya bayi, min al-ahkami, na daga hukumce-hukumce, wal adab, da laduba, tarbiyya da ya ɗora mu a kai. Wa inna ma hiya, kuma iyaka duk wayannan dokokin da hukumce-hukumcen fa ba Allah ya sanya su ne don ya samu ƙaruwa daga bayi ba, iyaka dukansu li maslahatikum, domin abin da zai zamanto maslaha ne a gare ku ya masu imani. Wa yawma menene? Wa yawma yurja'una ilaihi, kuma Allah yana sanin ranar da talikai za a mayar da su zuwa ga Allah. Yanzu mutum bai san ranar da zai mutu ba, bai san ranar da za a tashi alkiyama ba, bai san ranar da zai samu alheri kaza ba kafin ya zo, bai san ranar da kaza za ta same shi ba, amma shi Allah ai duk ya san wannan. Saboda haka Allah ya san ranar da za a mayar da ku zuwa gare shi. Fa yunabbi'uhum, sai Allah ya baiwa talikai labari bima amilu, game da abin da suka aikata, min khairin, na alheri. Sai Allah ya ce kai alheri, kin yi alheri guri kaza da kaza da kaza, ko dare ko rana ko a zuci ko a bake. Ranar tashar kiyama kowa sai Allah ya gaya masa ga irin alherin da kai, wa shar, wanda suka yi sharrin kuma Allah zai gaya musu, ka yi sharri ko kin yi sharri guri kaza da kaza da kaza da kaza. Dan dukanmu kowa sai ya yi magana da Ubangiji, ba mai tafinta, ba kowa a tsakani. Allah ka mana hisaban yasira. Ubangiji maɗaukakin sarki wato ya ce wallahu bi kulli shay'in alim, kuma Allah game da kowane abu na daga ayyukanku alim, Allah masani ne, yana sanin duk ayyuka da ake yi. Kuma abin da ya ɗora mu a kai shine daidai, abin da ya hana mu dama matsala ce, mu nisanci wanda ya hana mu, mu aikata wanda ya ba mu umarni iyakacin ƙarfinmu. Allah ka karɓa mana kyawawa, Allah ka yafe mana kusakurai. Ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
To, alhamdulillah, bayan khatima ta Suratun Nur, a jerin surori na Alkur'ani mai girma wanda sura na bin bayan sura guda 114, to tartibin surorin ana kammala Suratun Nur sai Suratul Furqan ita take binta. Suratul Furqan Allah ya wahayinta ga manzansa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokacin zamansa na Makka, kafin Allah ya bashi umarnin yin ƙaura da shi da sahabbai zuwa Madina. Don haka suran Makkiya ce. Hiya 77 aya. Ita Suratul Furqan ayoyinta 77 ne. Abubuwan da take karantarwa Allah kaɗai ya san iya yawansu, amma a cikinsu akwai na kan gaba, shine ya ce wa mawdu'uhar ra'isi, abinda take karantarwa na kan gaba shine at-tauhid, karantar da tauhidi, wa ahwalul ibadi almu'minina wal kafirin. Kuma dangane da wannan kaɗaita Allah da ibada ɗin, tana karantar da halin bayan Allah, wato game da tauhidin wanda ya imani da wanda ya kafirce, duk za a ta ganin bayanan a ciki. Ya buɗe ta da bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Allah wanda albarkokinsa sun yawaita sun fi gaban ƙidayawa, ya ce tabaraka allazi nazzala al-furqana, wanda shi ya sassaukar da wato alfurqan, ɗaya daga cikin sunayen Alƙur'ani mai girma, wanda yake wato da ma'anar cewa littafi ne mai bambantawa, li'annahu farraqa bainal haqqi wal batil, dan shi Alƙur'ani ya raba tsakanin gaskiya da ƙarya.
Ya faɗi ga gaskiya, ya faɗi kuma ga ƙarya can. Ya ba da umarnin mai gaskiyar, ya hana ma'aikata abin da yake na ƙarya. A gaba maɗaukakin sarki Allah ya ce:
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
To Allah Ubangijin talikai, allazi lahu mulku samawati wal ard. Allah shine wanda nasa ne mulkin sammai wal ardi da na ƙasa. Walam yattakhiz waladan. Allah bai riƙi ɗa ba. Yawa, ɗa bai kama da Ubangiji ba, tunda shi mahalicci ne. To yaushe mahalicci ma zai tsaya yana tunanin ya zai ya samu ɗa? Da haka walam yattakhiz waladan, Allah bai riƙi ɗa ba. Walam yakul lahu sharikun fil mulk, kuma Allah baya da wani abokin tarayya cikin mulki, ba su haɗa hannu da kowa cikin mulkin samai da ƙasai ba, nasa ne shi kaɗai. Yawa, wa khalaqa kulla shay'in, Allah shi ya halitta kowane abu, min sha'anihi an yukhlaq, abinda yake halitta shi ake yi. Kaga ma ba za ka ce shi ya halitta alqur'ani ba, da alqur'ani ai siffar Allah ce, zace Allah shi ba halitta ba ne, siffar mahalicci ce, wanda shi alqur'anin kadimi ne, dama siffar Ubangiji ce. Amma duk abin da yake sha'aninsa za a halitta shi ne, to kulla shayin Allah shi ya halitta, kuma ba wani mahalicin a gefe in ba Allah ba. Faƙaddarahu, sai Allah ya ƙaddara tsarin daidaiton wannan halitta, taqdira, daidaitawa wacce yake ita ta dace. Saboda haka ya jama'ar musulmi, mu sani Ubangijinmu Allah shine madogarar bawa. Don wanda Allah ya bashi imani, ya bashi musulunci, wallahi mun kama dahir. Yawa, ba wani abin da Ubangiji za ce to Allah zai yi abu kaza ko zai sa doka kaza, an tura ta majalisar dokoki ko kaza su tauna su gani, in sun yarda sun sa hannu ya yi. Ba mai baki a mulkinsa, ba mai baki a hukuncinsa, sannan kuma ba mai ciyar da mu sai Allah, ba mai shayar da mu sai Allah. Da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, wallahi tallahi daga Allah ne. Mu dogara da Allah, mu ci gaba da addu'o'i, duk abin da ya dame mu mu roƙi Allah ya yaye mana. Duk abin da muke jin tsoro mu roƙi Allah ya mana gata ya kare mu. Wanda Allah ya kare ba wanda zai iya mar komai. Yawa, wanda bai samu kariya Allah ba, ba inda zai je ya samu mai kare shi. To Allah ka mana gata, Allah ka kare mu, Allah ka fidda mu daga matsaloli na duniya da na lahira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, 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 amin, amin ya Allah.
صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da waɗannan ayoyi da muka karanta. Mun yi imani da kai, kai ne abin nufi da buƙata, kai ne madogaran masu imani. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malaminmu. Allah ka ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ka ji kan malamin sa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka lulluɓe su da rahmarka, Allah ka sa aljanna Firdaus ta zama makomarsu da mu baki ɗaya. Ubangiji, muna roƙonka, malam da yake jagorancin me yake karantar da mu dare da rana, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka sanya masa a mizanin lada, Allah kar ka bar shi da hikima kanshi ko dabarar kanshi, Allah ka zama ga isa gare shi, Allah ka rayar da zuri'arsa, Allah ka ji kan mahaifansa, Allah ka nawwara kabarinsu, ka sa aljanna Firdaus ta zama makomarsu da mu baki ɗaya. Allah ka tayyiba zuri'arsa, Allah ka taimaki mataimakansa, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka ƙara ba mu ikon yi musu da'a yadda Allah yake so ya yarda da shi. Allah, muna roƙonka, Waɗanda suka gabace mu kamar su Malam Adamu Gashuwa, Allah muna roƙonka, Allah ka gafarta masa, Allah ka haskaka kabarinsa, Allah ka karɓi bakoncinsa. Allah muna roƙonka, ƴan uwanmu da malumanmu waɗanda suka koma ga Ubangiji, Allah ka gafarta musu. Mu kuma idan ajalin ya zo, ka ba mu ikon cikawa muna musulmi masu imani. Allah ka haɗa mu aljanna firdausi baki ɗaya gobe kiyama. Allah muna roƙonka karɓi azumin mu. Allah ka sa muna cikin bayinka 'yantattu. Allah ka gafarta mana. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka buɗe mana hurumin Makka da Madina. Allah ka buɗe mana masallatanmu da gidaddajinmu da kasuwoyinmu da sana'o'inmu da ayyukanmu. Allah ka ji tausayinmu. Allah muna roƙon ka kimsa wa jagororinmu tausayinmu a zuciyarsu. Allah muna roƙon ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah muna roƙon ka ƙara wannan ƙasa ta mu albarka. Allah ka ƙara wa jihohinmu albarka. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.